Ku gyara zama domin ku ji abin da hare-haren 'yan bindiga da bama-bamai yake nufi. Kamar yadda kuka sani, waɗannan 'yan bindiga suna amfani ne da bindigogi wajen kai hare-haren su, amma yanzu sai suka ɗauki sabon salo na amfani da bam. Muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda masana suka yi bayani akan inda ake zargin waɗannan 'yan bindiga suna samo bama-baman da suka fara dasawa. Bayan harin bama-bamai da rahotanni ke cewa ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 11 a babbar hanyar Ɗan Sadau zuwa Gusau a jihar Zamfara ta arewa maso yammacin Najeriya, 'yan Najeriya sun fara bayyana damuwa kan yadda harin ya faru da kuma abin da zai iya biyo baya. Shaidu sun tabbatar da cewa tashin bama-baman ya ritsa da babbar mota ta ɗaukar kaya da kuma babura, lamarin da ya jefa tsoro a zukatan jama'ar yankin. Gwamnatin Zamfara, ta hannun ɗaya daga cikin masu magana da yawunta, wato Mustapha Jafar Kaura, ta tabbatarwa da BBC faruwar lamarin, amma a nata ɓangaren ta tabbatar da mutuwar mutum bakwai. Gwamnatin dai na zargin wannan wani salon harin ramuwar gayya ne 'yan bindigar suka kaddamar bayan kisan da 'yan sa kai suka yi wa wasu daga cikinsu a makon jiya a yankin. Harin bama-baman da 'yan bindigar suka kai ya ɗauki hankali sosai, domin kuwa a baya ba a san su da harin bam kan mutane ko ababen hawa ba. Me kai hare-haren bama-bamai ke nufi? Yayin da ake ci gaba da hasashen waɗanda suka ɗanɗana wannan bama-bamai da kuma abin da hakan ke nufi, masana tsaro irin su Dr. Audu Bulama Bukarti, babban mai nazari kan harkokin tsaro a yankin Sahel, na ganin cewa kowace ƙungiya ce ta tayar da bama-bamai, lalle manuniya ce ta wani babban abin tashin hankali. Masanan tsaron na ganin cewa ko a wace ƙungiya ce a cikin waɗanda ake zargi da kai wannan hari, wato Lakurawa da kuma sauran 'yan bindiga da ke ayyukansu a wannan yanki, to akwai abubuwa biyu da harin ke nunawa. Abu na farko, sabon ilimi ko sabuwar dabara. Dr. Audu Bulama ya yi bayanin cewa a bisa sanin da aka yi wa 'yan bindiga da ke ayyukansu a wannan yanki, suna kai har-hare ne ta amfani da bindigogi da sauran makamai, amma ba ta hanyar bama-bamai ba. Domin haka watakila sun samo sabon ilimi ne wanda zai iya sauya salon kai har-haren nasu. Sai abu na biyu, dabara haɗa bama-bamai ko hanyar samun su. Masanin tsaron ya ce har na iya zama manuniya cewa ko dai su Lakurawa ko 'yan bandit sun koyi yadda ake haɗa bama-bamai, ko kuma sun samu wata hanyar samo bama-bamai. Ya yi bayanin cewa musamman su bandit sun ɗauki lokaci suna neman koyon yadda ake haɗa bam, su kuma Lakurawa ganin cewa dama daga iyakar Mali da Nijar da Burkina Faso suka taho, ba abin mamaki ba ne idan dama sun iya haɗa bama-baman. Hanyoyin da 'yan ta'adda ke samun bama-bamai. Dr. Audu Bulama ya ce akwai hanyoyi guda uku da 'yan ta'addan ke samun bama-bamai a Najeriya kamar haka. Hanya ta farko, haɗawa da kansu. Masanin tsaron ya kuma yi ƙarin haske kan hanyoyin da 'yan ta'adda ke samun bama-bamai a Najeriya, inda ya ce yawancin bama-baman da ake tayarwa a Najeriya, ciki har da waɗanda aka tayar a Kaduna da Abuja da sauransu, ba wai bama-bamai ba ne da ake yin su a kamfani a kawo su ba, su kansu 'yan ta'addan ne, ma'ana 'yan Boko Haram suke haɗa waɗannan bama-bamai. Ya ce suna haɗa bama-baman ne ta hanyar amfani da abubuwa irin su fetur da taki da tukwanen gas da sauran sinadaran da ake iya samu a cikin al'umma. Sai hanya ta biyu, kai hare-hare kamfanonin fasa duwatsu. Wata hanyar samun bama-bamai da 'yan ta'adda ke bi ita ce kai hari a kamfanonin fasa duwatsu masu amfani da abubuwan fashewa wajen gudanar da ayyukansu. Masanin tsaron na ganin cewa ta wannan hanyar 'yan bindiga da Lakurawa na iya samun bama-bamai, domin mun san cewa akwai irin waɗannan kamfanoni na fasa duwatsu a Zamfara, kuma babu mamaki idan suka sato makamai daga can. Sai hanya ta uku, kai hare-hare akan sojoji. Hakanan kuma Dr. Bulama na ganin cewa 'yan ta'addan na iya samun bama-bamai daga irin hare-haren da suke kai wa cibiyoyin jami'an tsaro, musamman sojoji. Idan suka yi nasara, sai su kwashe makaman da ke cibiyoyin. Amma Dr. Audu Bulama ya ce a yanzu ba za a iya yanke hukunci ko ta wace hanya aka samu bama-baman da aka kai hari na Zamfara ba, har sai an tantance kowane irin bam ne aka tayar, wanda kuma shine zai bayar da damar sanin hanyar da aka samo shi. Sai dai ya jaddada cewa kowane irin bam ne babban abin tashin hankali ne, saboda tayar da bam kowane iri ne, sai wanda ke da ilimin sarrafa shi ne zai iya tayar da shi. Ya kuma yi gargaɗin cewa dole ne.
A ɗauki matakin gaggawa kan wannan sabon salo domin gudun kada ya ƙara yaɗuwa a tsakanin sauran 'yan bindigar, waɗanda ya ce suna da group ɗin WhatsApp da suke yada labaran ayyukan junansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki, wanda shine yake jujjuya al'amuran mu, ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya waɗanda suke hallaka mutane babu gara babu dalili. Muna kuma roƙon Allah ya ƙara taimakon jami'an tsaron mu domin kawar da waɗannan 'yan bindiga da masu tayar da ƙayar baya waɗanda suke hallaka mutane ko kuma sace su domin karɓar kuɗin fansa.